Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, 'yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku zazzafan raddi na ilimi tare da martani zuwa ga wasu maganganu da malamin izalan nan da ake kiransa da suna Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya yi, inda ya fito ya wani furuci ya bayyana wa duniya cewa duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu to ɗan bid'a ne. Da wannan magana ba ta yi wa matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya daɗi ba, da insha Allahu a yanzu haka za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya da zai ba shi amsa a cikin Alƙur'ani da hadisi da zai tabbatar masa da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, shine dai bai sani ba a cikin Alƙur'ani da hadisi. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan martani da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya zai gabatar. A yi sauraro da kallo lafiya.
Duk wanda kaji yana cewa Annabi ya san gaibu, dan biɗa ne. Duk wanda kaji yana Annabi ya san gaibu, dan biɗa ne, batacce ne mai batarwa. Annabi bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Ana ganewa? Bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Yawwa, nassin Qur'ani ya tabbatar da wannan, ba wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah. Allah ya ware abubuwa biyar ya ce ba wanda ya san su sai Allah. Mai zai faru gobe? Idan ka ga Annabi ya ba da labarin wani abun da zai faru gobe, to labari ne Allah ya bashi. Shi yasa muka karanta da ku a nan hadisin Bayahude.
Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa musulmi. Mu ba za mu fasa cewa Annabi ya san gaibu ba. Shi gaibu mutlaki, wannan saninsa sai Allah. Amma abinda Allah ya sanarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da shi ya faɗa, yayi tukka yayi warwara. Yace manzan Allah bai san gaibu ba sai abinda Allah ya sanar da shi. Ha, to dama wa yake sanar da mutum gaibu? Ai Allah ne yake sanar da mutum gaibu. Kamar ka koma cikin Qur'ani zaka ji inda Allah ke yaban wasu, allazina yu'minuna bil gaibi, sunan da suka yi imani suka yadda da gaibu. To shine su malaman tafsiri suke cewa bima gaba anhum min al ba'asi, daga tashi, abinda zai faru daga tashin kabari, wal jannati, aljanna gaibu ce, tashin kabari gaibu ne, kabarin kanta gaibu ce, wan nari, da abin da yake da wutan jahannama, duk gaibu ne. To wai a cikin waɗannan abubuwan wanne ne annabin bai ba da labari ba? Wanne ne annabin bai ba da labari ba? Annabin bai ba da labarin aljanna da abin da zai faru a ciki ba? Annabi bai ba da labarin wuta da abin da zai faru a ciki ba? Shi wuta ma wajen annabi ba gaibu ba ne, tunda ya je ya gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, ya je har wuta, ya je ya ga mutanen wuta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga har aljanna, ya je ya ga abin da ke cikin aljanna ya dawo. Wannan ba gaibu ba ne. Abun idan gaibu, ba wanda ya san gaibu sai Allah, wannan haka yake. Amma daga ran da Allah ya sanarwa manzan Allah, wannan abun ba gaibu ba ne. To kai, abin da zan tambaye ka shine, yaushe ne ka san garan da Allah ya sanarwa manzan Allah? Tunda shi da kanshi Allah yake faɗa, tilka min amba'il gaibi nuhiha ilaika. Labari ma Allah zai bashi abin da bai gani ba, zai ce wannan labaran gaibu ne da muke baka ya Rasulullah. Labari na gaibu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abin da yake cikin ciki, ya faɗa cewa haƙiƙa ɗayanku ana tara halittansa a cikin cikin mahaifiyarsa, daga wannan ya koma wannan, daga wannan ya koma wannan. Ka gaya mun wani abu wanda kwakwalwanka ya taɓa hakaito maka wanda annabi bai yi magana akan wannan abun ba. Ka gaya mun wannan abun wanda kwakwalwanka ya hakaito maka. Ai shi ma'anan gaibu abin da kai baka sani ba. To yanzu da ni da kowa da kowa ba wanda ya san shi karan kanshi annabi gaibu ne, tunda ba mu taɓa ganin shi ba, kawai imani muke da shi, amma ba mu taɓa ganin shi ba, ba mu taɓa, labari ne ya zo mana kuma muka yi imani da shi. Kaga mu ma mun yi imani da gaibu, mu ma yanzu mun yi imani da gaibu. Saboda me? Ba mu san manzon Allah ba, ba mu taɓa ganin sa ba, ba mu haɗa zamani da kuma mun gai, kuma mun yi imani da shi. Kuma idan abu gaibu Sai wanda abin da baka sani ba, gaya mun waye ya san manzan Allah? Waye san manzan Allah? Babu. Ba wanda ya san manzan Allah. Saboda haka shi karan kanshi manzan Allah gaibu ne. Kuma wannan kai da kanka za ka yi tufka ka yi warwara. Wai annabi bai san gaibu ba sai abin da Allah sanar da shi. To kai Allah sanar da kai mana. Ai a wajen mu har gobe wannan abun gaibu ne. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ayal aini yake ganin abun. Ya wuci ma labari. Ya wuci labari. Annabi ganin annabin ganin abun yake kiri-kiri a kawo mishi gani. Shi ba wani maganin gaibu. Gaibu ne kan ya sani. To abin tambayin a nan, yaushe ne annabin ya sani? Yaushe ne abin, wani lokaci ne annabin bai sani ba? Wani lokaci ne aka yi bai san abin ba? Gaya min wani lokacin. Lokacin da aka yi annabi bai san wannan abun ba, ina lokacin yake? Saboda ka tsakanin shi Allah da manzon Allah, baka san fa daga a wani lokaci Allah ya san da manzon Allah wannan abun ba. Sannan lokaci annabi bai san gaibu ba. Da ni da irin irinka irinka mu ne ba mu san gaibu ba, amma annabi ya san gaibu. Sai dai sanin gaibu mutlaqi wannan na Allah ne. Komai da komai na gaibu wannan Allah ne. Wannan shi Allah shi kaɗai baro kansa ne. Yanda irin a ce kamar rai yadda take, shi yasa aka tambayi manzon Allah, yas'alunaka anir ruh, ana tambayan ka labarin rai, ya ce qul ruhu min amri rabbi. Shi rai daga al'amarin Ubangiji ne. To saboda haka shi kamar irin wannan duk gaibu ne. Duk gaibu ne, amma Allah bai bai manzon Allah daman wai yayi magana akai ba, ba wai dan bai sani ba. Saboda san da Allah ke manzon Allah, ba abin da baya sanarwa manzon Allah. Saboda haka manzon Allah ya san gaibu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato Sheikh Suleiman Gambo, a yayin da ya mayar da martani tare da koya Malam Aliyu Ibrahim Kaduna Izala karatu a game da furucin da ya na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba, kuma duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu to ɗan bid'a ne. An ji yacca Sheikh Suleiman Gambo ya fito ya bashi amsa, ya tabbatar masa da cewa lallai fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, inda ya bashi hujja a cikin Alƙur'ani da hadisi, kitabu wa sunna kenan. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.